Auzu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allah rabbi za ku ji mu da ci gaba da inda muka tsaya akan wayar da kai akan cututtuka da larurori da suke damun al'umma. Jama'a, a yau akwai wata matsala da muke so mu tattauna game da mu maza, wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Bayan samun ƙorafe-ƙorafe ga waɗanda suka aikata istimna'i, duk da sun yi ta tambaya, duk wasu larurori da muka bayyana ya haddasa musu. To sai muke so mu gaya musu cewa akwai wanda kuma ba istimna'i ba ne, za su samu rauni wajen iyali, kuma ba sanyi ba ne. Wa billahi azim za ka samu wanda sun sha maganin sanyi da ya kamata. Sun sha maganin sanyi amma kuma ba sa iya daɗewa a ɓangaren iyalinsu. To me ke causing ɗin wannan matsalar? Abubuwan da yake kashe namiji za su kai guda uku zuwa huɗu, wanda yake sanya namiji saurin inzali bayan sanyi, bayan maganan istimna'i. Na farko akwai matsalar basir, chronic basir yana ɗauke sha'awa. Basir na kashe namiji, amma ba mu damu da shi ba, sai ka ji mutum ya ce ba ni da basir, lissafinsa sai ya yi tsiro ko sai ya jini. To ba haka ba ne. Sannan na biyu akwai ciye-ciye da muke yi na ba gaira ba dalili. A'a, ka je ka ci burger, ka je ka ci menene sunan shi wancan abun ma, shawarma, a'a biza, biza ne ko pizza, gashi nan sun san shi pizza. Ni biza ma nake kiran shi, oho. Ka gani, wa'annan abinciccika ne masu matuƙar hatsari, waɗanda abubuwa da chemicals ya yi yawa, wani ma ya fi watanni an aje shi a fridge da waye da sauransu, ya ɗauki kuma sanyi, wani ma ba zai bari a ɗumama ba, haka zai ci. Da yawan cin su magi, duka ya kamata ka rage, duka yana kashe namiji. Sannan kuma akwai waɗanda suke da matsalan daga ƙwaƙwalwa ne, yayin da suke feeling, suke ji ƙwaƙwalwar sai ta saki. To a taƙaice dai ina sanar da ku cewa banda istimna'i da sanyi akwai matsala wacce take daga ƙwaƙwalwa da take damun mutane, wanda ba za su iya riƙewa ba, za su iya lasting ba, kuma su yi ta shan magani, su yi ta shan magani. So wannan matsalar nake so in fahimtar da mutane domin gujewa magani daban cuta daban. Har ka je ka faɗa maganin shaidanu, maganin aljanu, kuma ba iska ba ne matsalarka. Farko a fahimci larurar domin samun maganinta. Kuma magani in dai an ce na basir ne, ka yarda da ingancin shi, ka sha, yana da kyau, domin ai komai yana son gyara. Mutum zai ta ciye-ciye, amma ba za ka samu lokacin da za ka sha abin da zai wanke ma ciki ba, ka fitar da duk wasu datti da kamiyamiya da ka ci na zaƙi da maiƙo. Menene basir ma dai? Zaƙi da maiƙo, simple, shine basir. Wannan matsalar tana damun maza. Sannan na biyu akwai yadda ake mu'amalantar iyalin. Wani ba zai ja dogon wasa ba, kawai da ya zo zai fada, shi ma ba zai daɗe ba, ba zai daɗe ba. Ka samu lokaci sosai na wasa da iyalinka domin ku gamsar da junanku. Ina jawa maza kunne masu gamsar da kansu, masu damuwarsu ita ce damuwa. Akwai wanda kawai damuwarsu su biya buƙatarsu, ba za su duba na iyalinsu. Ba daidai ba ne, kuskure ne ba kaɗan ba. Za ku jefa matanku ga halaka, za ku jefa su da kalle-kallen abin da bai dace ba. Akwai wacce ma za ta ce to in ka gama kawai ni na yi bacci, wai namiji na biya mata buƙata. To duka duk da akwai wani ya ce maza akwai namiji akwai muna maza, to kar ka zama muna maza, ka zama namijin gaske domin cika mudu, ka sauke nauyin da Allah ya ɗauke ya ɗora maka. Duk da akwai matan da suna, duk da za mu zo, ba kowane namiji zai iya bi kowace irin mata kake da akwai yadda za ka mu'amalance ta domin biya mata buƙata. So amma dai yana nan tafi, insha Allahu rabbi za mu yi muku bayani. Duk da mas'alar akwai kunya, akwai nauyi, amma shi haƙƙin ilimi shine sauƙi shi ka sanar da shi, shine haƙƙin ilimi.
Za mu yi iya bakin ƙoƙari. Idan ya zo da babin kinaya wanda za mu yi kinaya, za mu yi. Idan ya zo wanda dole za mu buɗe domin samun mafita game da matsalolin maza da kuma samun lafiya. To a nan insha Allahu Rabbi zan dakata. Kuma wannan shirin yana nan tafe insha Allahu na yadda halittar ɗan adam take. Jama'a, ku ci gaba da sauraro da kuma bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV. Ina sanar da ku, duk inda kake a faɗin duniya, Mai Godiya zai iya aika ma magani insha Allahu Rabbi, sai dai ka kasance mai haƙuri duk inda kake. Kuma in ka kira mu ba mu ɗauka ba saboda yanayin abubuwa da suka yi yawa, muna ba al'umma haƙuri, ko wanda suka yi magana ta wasu ba mu samu daman ba su amsa, muna bi ɗaya bayan ɗaya muna ɗaukar record domin don ku ake yi. Da haka ka zamto mai haƙuri, kada ka zamto mai gaggawa insha Allahu Rabbi. Kuma ina ƙara sanar da masu matsalan ƙoda, mun shirya musu magunguna waɗanda muka gwada aka warke, ko kidney infection ne, a'a menene, a ce dattin ƙoda kenan, a ce dutse ne ya toshe irin abubuwa na abinci da yake jawowa, purine ne da sauran masana dai abin ɓangaren likitanci duka, da kuma dukkanin matsalar da ta shafi ƙoda, in Allah ya yarda, muddan ba ta yi damage ba ne ta kai ga sai an canza, in dai insha Allahu tana tattare da kai, muna sanar da kai akwai magani da muka tabbatar da ingancinsu, kuma satittuka ne za mu baka. Idan ya yi worse, akwai na sati 12, akwai na sati 6 wanda yake matsakaicin ciwo. Insha Allahu za mu baka magani, kuma da izinin Allah za ka warke, kamar yadda wasu suke ta yi mana godiya, kuma muna jin daɗin addu'o'in da kuke da kuma taimakawa wajen yada wannan aiki na alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ina muku barka da sallah. Yau muna kusan sati ɗaya na sallah kenan. Ubangiji Allah ya sa baɗi ma ta zo haka muna tare da ku cikin ƙoshin lafiya, baɗin baɗaɗa, kuma yayar baɗin ma ya ita ma yayarta, ita ma yayarta, ya sa kuma muna da imani. Allah ya tabbatar da mu akan hanya ta gaskiya, kuma ya kore mu daga kan hanya ta ɓata. Ya Allah ya taimaki addinin Musulunci da musulmai gaba ɗaya, ya taimake mu kuma ya ba da lafiya a duk inda kuke, 'yan uwa masoya na ku.